Cikar muradi na yi gamo da kai, cikar muradi na yi gamo da kai. Salamun ala gaibul guyubati, salamun ala sayyidi sadati. Salamu ala ƙarshen zancen da halitta bata sanya yake ba. Salamu ala izil arabi mai kau da fasadi ba wai ba. Salamu ala aljihun rabu da ke ajiye sirri babba. A kula da mu manzan Allah ba dan waƙar da muke maka ba. A gaskiya ni tun da na tashi bana mani. Dan tun da na tashi live nake. Ana kiɗa min piano, a buga min a take a gurin za mu yi majalisi. Malamanmu suna mana tuni da cewa a duk lokacin da ka rubuta ƙasida, na farko kai ƙoƙari ka je ka nemi ma'aboci abin ya duba maka. Sunana Umar Bello mai cikar muradi, ko kuma ka ce Umar Bello cikar muradi.
Na'am. To Umar, takaitaccen tarihinka.
A gaskiya asali na ni haifaffen ɗan Neja ne a Niger State. Amma yanzu ina zaune a cikin garin Kano.
Na'am. To yaushe aka fara ƙasida?
Eh, gaskiyar bayani na kai tsawon shekara 13 da na fara ƙasida.
Na'am. To Lokacin da ka fara, rubuta ma aka yi ko kuma kai ne kake rubutawa da kanka?
Insha Allah. Eh, a gaskiya sanda na fara ƙasida ba rubuta mun aka yi ba, dan dai ina yi ne, idan na yi sai in zo gun wanda na san ya san abin, sai in nuna masa, sai ya ce min a'a, ka goge nan, ka fitar da nan, a nan kaza ake yi. Ko kuma wannan kalmar da ka faɗa, a'a, bata munanta abin da ka yaba ba, amma me bata cancanta ba. Sai ya ce in cire wannan kalmar, ga wacce zan sa a daidai wannan gurin. So a haka dai muka yi ta tafiya har na zo na fahimci ga yadda ake yi bakin gwargwado, duk da dai yanzu ma ba wai iyawa na yi ba.
Wace waƙa ce ko wace ƙasida ce ka fara bugawa?
Eh, ƙasidar da na fara bugawa ita ce Salamu alaika Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Kusan zan ce ita ce wacce na fara.
Ya take? Eh, za ka iya rera wa masu kallo?
Eh, ita ce wacce nake cewa Assalamu alaika Rasulallah, Assalamu alaika Rasulallah. Salamu ala farkon zance, Assalamu ala ƙarshen zance. Yabon ka nake a taƙaice, sai dai ni ban kai in ma waƙa ba. Sallallahu alaihi wasallam. So idan ba zan manta ba, ita ce wacce na fara rerawa gaskiya a studio.
To ya ka ji lokacin kasancewar shi ne karon farko da ka fara shiga studio?
Gaskiyar bayani sai na ji wani daɗi da baya misaltuwa dangane da na ga har yau a musamman yau na kasance dai na shiga studio na yi yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Madadin a ce da ba na yi.
To wajen ɗora murya ka samu matsala a ce kiɗa daban waƙa daban ko dai ba wannan matsalar?
Eh, a gaskiyar bayani kan in fara bugawa ina zuwa da wa'inda suke yi, ina ganin yadda suke yi, in sun ɗora sai a sauke, in sun ɗora sai a sauke. Ina ganin yadda suke shan gwagwarmaya. To a nan na koyi sauran abubuwa gaskiya, ta yadda da na zo sai na ɗan samu sauƙi a nawa gaskiya.
Daga farawanka zuwa yanzu ƙasidu nawa ka yi?
Eh, gaskiyar bayani ƙasidun dai suna da dama. Saboda wata ma yanzu in ka ji ta ma kamar ba mu ɗin ba ne.
To a kintace misali.
Na'am.
A misali a kintacenka ko kuma a hasashenka kana ganin za su kai nawa? Ko da ba a faɗi adadinsu yanda ake tsammani ba, amma a ƙiyasi.
Eh, gaskiya a ƙiyasi dai a bar su za su kai 200, saboda akwai wa'inda an je an yi a studiyon kuma gaba ɗaya an zo an daina mu'amala da su, wasu kuma an rubuta ba a kai ga wallafawar ba sai wata ta zo sai aka fitar da ita aka dakatar da wancan.
Zuwa yanzu akwai kundi da ka yi irin ka tattara waƙoƙin album da ake magana?
Eh, na'am, gaskiya akwai album da na yi. A wannan album ɗin shine Cikar Muradi.
Waƙoƙi nawa ne a ciki?
A cikin album ɗin Waƙoƙi bakwai ne a cikinsu.
Wacce ce bakandamiya a ciki, ko wacce ce a iya cewa ta yi shura?
Eh, gaskiya wanda suka yi shura su ne guda biyu ne.
Eh, to
Ta farkon dai ita ce Cikar Muradin.
To rera mana mu ji.
A cikar muradi na yi gamo da kai, cikar muradi na yi gamo da kai, salamun ala gaibul guyubati, salamun ala sayyidi sadati.
Eh, ashe da shauki jazba take zuwa, ta mamaye mai ƙauna a rayuwa. Yayo fana'i a cikin fahimtuwa, sannan ya zo da baka'i ga yan uwa. Ya Ubangijin da yake kadar sanadi, yau ma gare ka na zo kaban madadi. Wasu baituka ne zan yi wa sayyidi, ka wanzar da ni in zamto mujaddadi.
So wannan ita ce Cikar Muradi.
Na'am. To wacce ce za a gaba ɗaya in aka tattaro waƙoƙinka, kowa yana da bakandamiya wadda zai ce ita wannan ƙasida ita ce bakandamiyata ko ita aka fi sani na da ita da sauransu. Kai a wannan layin wacce ce taka?
Eh, gaskiya a wannan layin ita ce Cikar Muradin.
Ita dai ɗin ne. To da wacce kuma aka fi sanin ka? Ko idan
Da ita aka fi sani na, shi yasa ake kira da sunana a Umar Bello Cikar Muradi, wasu su ce Umar Bello mai cikar muradi. Asalin da inda aka samu wannan nickname ɗin da yake nan insha Allah.
To iya studio kake zuwa ko kuwa kana fita majalisi, ga misali a gayyace ka ka je da sauransu?
Eh, gaskiya ina fita majalisai ma da dama, sannan kuma ina yi a studio da dama haka dai.
To mukan ga wasu idan sun je majalisi waƙoƙin nasu suke mamin ɗinsu, wasu kuma a lokacin ake piyanon kuma suke yin waƙar. Kai wane tsari kake yi ga misali?
Eh, a gaskiya ni tun da na tashi bana mami. Dan tun da na tashi live nake. Ana kiɗa min piano, a buga min a take a gurin za mu yi majalisi. Gaskiya tun da na tashi bana mami, sai dai live.
To amma wane tsari ne kake ka fi jin daɗinsa, wannan layin ko kuma wancan?
Gaskiya na fi jin daɗin live ɗin nan. Saboda wannan live ɗin idan ina yi sai in ji gani ga annabin. Yana shiga ruhina, ina faɗarsa, ina jinsa. Kawai ina jin manzon Allah ne. Sai in gama alal misali ma in na hau mamin kamar ma abun ba zan iya yin sa da confidence ba. Amma live ɗin nan shi nake jin gani ga manzon Allah. Ga muradin da nake nema. Live ɗin nan gaskiya shi nake kuma shi na fi so nake tafiya dai ma a kansa.
Na'am. To akwai wata ƙungiya da ka shiga dawowanka Kano ta masu yabo, ko kuwa dai kai kana ganin cewar ka tsaya a gefe guda tafiyar za ta fi kyau?
To kasancewa dai ka san abu na ƙananan wannan, saboda ka dai gani ba wani ba ne masu yabon suna inda suke. Eh, ni dai ɗan ƙaramin su ne, ko ba gaskiya ba? Eh, gaskiya akwai, musamman dai muna son waɗanda suke tafiyar gaskiya matuƙar gaskiya. Amma yanzu akwai da'ira ta a da'irar Cikar Muradi Foundation da muke tafiya a kanta.
Na'am. To a yanzu akwai waƙoƙi da aka fitar, ƙasidu da aka fitar waɗanda a iya cewa sababbi ne kuma yanzun haka ana iya samun su?
Eh, gaskiya akwai sababbin ƙasidu da aka fitar, musamman su Sahibul Muƙamati, su Maulal Mawali, su Tafakkurina, su Mu'awwali, duka dai ga su nan dai da dama dai su.
Sababbi ne.
Sarauniyar Mata sababbi ne.
To wacce ce za ka iya rerawa mai kallo da ya ji zai ce lallai Cikar Muradi shi ne muke tare da shi?
A su bari mu rera Sahibul Muƙamati.
Eh.
Ya sahibul muƙamati, masoyi cikar muradina.
Ya sahibul muƙamati, masoyi cikar muradina. Ya sahibul muƙamati, masoyi cikar muradina. Aya zahiri da buya
Akwai ƙasidun da kai wanda mata suka yi ma amshi ko kuwa kai ne kake amshin kuma kake rerawa?
Gaskiyar bayani a ban fara yabo da wata nisa'u ba gaskiya.
Eh, kai kaɗai.
Babu wacce ta yi min amshi gaskiya.
Na. To, a kowace harka ko kuma wani al'amari za ka ga akwai wanda mutum yake kallon sa a madubi, ma'ana role model. Kai duk a sha'iranmu da muke da su a yanzu, wanne ne kake kallon sa yake zame ma madubi misali?
Eh, gaskiya ya Rasulullahi. Gaskiya akwai su dai, zan ce ma da dama.
Eh, to wanne za ka iya faɗa mana?
Eh, gaskiya madubi wanda yake musamman zan ji idan suna Eh, in suna yabon kuma suna ƙara jazabtar da ni, suna ƙara tafiyar da ni a cikin manzon Allah.
Abun koyi ne a gurinka, eh.
Ko musamman Dr. Malam Hafiz Abdallah, ina sauraron yabonsa gaskiya ina jin daɗi sosai. Yana jazabtar da ni a halarar Muhammadiyya sosai kuwa. Eh, gaskiya.
To amma kamar su Malam Hafiz ɗin, za ka ga a iya cewa akwai waɗanda suna zuwa wurin su kamar ƙanana suna duba musu irin ƙasidu da sauransu. Misali ko da ba wajensa ɗin ba, a gefe guda idan ka yi ɗin kana zuwa ana duba ma gyara can ko abu kaza ya kamata ka sa a can kafin ka fitar?
Eh, na'am. Eh, gaskiyar bayani mukan zauna a duba ƙasida a tantance ta kafin a je a wallafa ta. Saboda a koda yaushe malamanmu suna mana tuni da cewa a duk lokacin da ka rubuta ƙasida, na farko kai ƙoƙari ka je ka nemi ma'aboci abin ya duba maka akan abin da ka rubuta kenan. Kuma ka tattauna maganarka, ka tsaftace harshenka, ka san me za ka gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me za ka faɗa? Annabi ba kamar kowa ba, Annabi faɗi ne da shi. Duk yanda ka zurfafa gaskiyar bayani sai dai ka iya karatu ka yi wannan ɗinka kawai dai a yi soyayya. To gaskiyar bayani muna duba ƙasidu kafin a wallafa.
Na'am.
Za ka ga wani lokacin ma muna amfani da littattafai. Musamman ba za ka ce iya za ka ƙagi abin da yake ƙwaƙwalwarka ba ne ka faɗa, a'a, mafi akasari zaka ji mun ji daga shehunanmu sun faɗi kalma kaza da Larabci. So mu kuma sai mu fassara ta da Hausa mu bayyana ta. So gaskiya kusan makamancin abin da ake.
To a ina aka fi samun ƙasidun naka idan ka fitar?
Eh, gaskiya musamman a YouTube channel ɗina, idan aka yi searching Cikar Muradi TV za a gan mu insha Allahu, ko kuma a Audiomack shi ma Cikar Muradi za a gan mu, ko kuma Umar Bello Cikar Muradi. Shi ma a YouTube channel ɗin ma Umar Bello Cikar Muradin za a iya samu, kowanne ma aka sa insha Allahu za a bayyana.
Wane ƙalubale ka fi fuskanta daga farawarka zuwa yanzu?
Eh, gaskiya akwai ƙalubale da yawa. To amma abu ne wanda yake in ka ce za ka bi ƙalubale yanzu a rayuwa, so ba za ka kai inda kake son zuwa ba. Saboda akwai wanda kwata-kwata baya ƙaunar abin da kake. Baya ƙaunar abin da kake, baya son ma wani abin da ya shafe ka kwata-kwata baya son sa. So wannan a rayuwa idan ka ce za ka biye wa'innan halittun, so za ka samu matsala. Kuma tafiyar muradin da kake so ka riska ba za ka riska ba, ƙarshe kuma za su yi maka dariya. Ka gane ko? So gaskiya akwai ƙalubale da yawa, kawai dai muna shafe su ne. Dan za ka ga wani ma kwata-kwata, wani ma fatar banza zai a gare ka, wani ma zai ce kaza yabon annabin nan da kake kaza, annabin ne zai ba kaza, annabin a yanayin yanda ake jin muna wannan. Sai a yi tunanin ai ba abin da ake samu a lamarin annabi, haka suke tunani.
To idan muka je ga nasarori fa, waɗanne nasarori, wataƙila nasara ɗaya wacce za ka iya faɗa kuma ta tsaya ma a rai kana jin ta nasara ce wannan?
Eh, to ni ka san a gaskiya nasarori ma dai ma ga su nan alhamdulillah mun same su da dama. So amma yanzu musamman ma mutum ma ya ce kawai wane gaskiya abin da kai kaza ko ya burge ni kaza, annabin da ka faɗa na ji annabin a raina, wannan ma babban nasara ce.
Haka.
Saboda dama kai so kake annabin ya san da kai. So in annabin ya san da kai shi kenan insha Allah.
Wane saƙo kake da shi daga ƙarshe?
Eh, saƙona na ƙarshe shine gaskiyar bayani a masoya masu yabo a manya-manyanmu da kuma ire-irenmu, gaskiya mu ƙara jajircewa kuma mu daina duba masu kyararmu, ko ba gaskiya ba, saboda wannan abun yana kawo mana naƙasu a rayuwa.
Sannan kuma har a yau muna ƙara cewa duk wanda zai yabo ya tabbatar da ya nemi ilimin abu. Saboda akwai baiwa, ilhama za ta iya zuwa maka, ko ba haka ba ne? Akwai baiwa, amma kuma me, a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu. Wannan shi zai sa a samu cikar muradi insha Allah.
To muna godiya da kasancewa da mu.
Insha Allah. Na gode sosai insha Allah.
Dala 88.5.